Al'ummomin da ke zaune a ƙauyukan da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Gumi a jihar Zamfara sun fito ƙwansu da kwarkwata domin nuna goyon bayansu ga jirgin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP da ya ziyarci yankin domin yaƙin neman zaɓensa. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal ya bayyana cewa idan aka ba shi goyon baya kuma aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, zai inganta sha'anin kiwon lafiya a ɗaukacin manyan asibitota da ke faɗin jihar Zamfara da kayan aikin kiwon lafiya na zamani da kuma inganta ɗakunan gwaje-gwaje na waɗannan asibitota, haka ma da samar da magunguna da gwaji kyauta ga mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara da dai sauransu.
Na farko shine matsalar tsaro da muke fama da shi, wanda wannan gefe kun fi mu sanin irin bala'in da kuke fama da shi na wajen rashin tsaro. Saboda haka yana ɗaya daga cikin ƙudiri na wanda da ikon Allah, idan Allah ya ba mu wannan gwamnati, za mu kau da zalunci maimako adalci da ikon Allah.
Daraktan gangamin yaƙin neman zaɓen Dr. Dauda Lawal, wanda ke neman kujerar ɗan majalisar dattawa a Zamfara ta tsakiya, Ikira Aliyu Bilbis, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar yankin Gumi da su zaɓi Dauda Lawal a babban zaɓe. Yana mai cewa Dr. Dauda Lawal ya sha alwashin ganin ya yi yaƙi da ta'addanci a wannan yanki da kuma farfaɗowa da tattalin arzikin yankin.
Mai mu abun takama ne gare mu, kuma alfahari ne ga wannan tafiya, kuma ba Gusau ba kawai, a Zamfara gaba ɗayanta da takama da mu. Allah ya taimaki wannan albarka dukkan jama'arsa da kuma wannan ɗawainiya da yake mana. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya, ya ba mu lafiya da zama lafiya.
A jawabansu daban-daban, 'yan takara daban-daban da ke neman kujeru daban-daban a yankin Gumi sun yi alkawarin cewa za su yi aiki tuƙuru a wannan yanki don ganin jam'iyyar PDP ta yi nasara a babban zaɓe na shekara ta 2023. Don haka sai suka nemi al'ummomin yankin da su ba su goyon baya don cimma nasara. Zara'u Musa, labarun NTA.